Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 47. Sai kuma ya kalli Umma da ita ma ta sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shiga mu je." Umma ta amsa masa san ta yau CP godiya. CP ya ce babu komai. Umma ta shiga gaban motar shiga Malam Awuli ya shiga baya. Ai kuwa haka aka yi, bayan sun shiga direba ya ja suka tafi kotu. Suna shiga kotun babu ɓata lokaci suka shige cikin kotun. A daidai lokacin da kowane barista ya gama gabatarwa da kotu kansa a matsayin lauyan wanda yake karewa. Umma tsoro ya kama ta gani irin girman kotun da mutanen da ke cikinta kamar me. Ba ta yi hango Amina ba saboda wurin zamansu daban yake. Su Umma sun zauna ne a wajen zaman masu zuwa kallon ƙara daga can baya. Lauyan gwamnati ya tashi gabatarwa da kotu hujjojinsa. Su ma kuma barista wanda suke karewa ya tashi ya bada hujjojinsa. An jima ana fafatawa kafin daga ƙarshe lauyan gwamnati ya yi nasara. An yanke wasu Alhaji Sunusi hukuncin zaman gidan yari na dindindin har ƙarshen rayuwarsu. Umma ba wani sanin Kabiru ta yi ba, amma kuma idan ta gan shi za ta iya gane shi. Shi ko Malam Auwalu a nan zaunin da yake ya hango Kabiru, saboda gaba ɗaya tsaye suke a gaban kotun a jejjera su. Su kuma su Alhaji Sunusi matan sun ce ba su yadda ba, za su ɗauka ƙara. Domin Hajiya Sa ita kanta ta zo. Yanzu an ɗage shari'a su Alhaji Sunusi tun da mako 2 kuma a cikin kotun za a yi shari'a. Amina tana daga zaune take kuka, ita kanta bata san kukan me take yi ba. Tabbas ta ga shigowar su ummanta, amma kuma babu damar tashi daga inda take saboda su ma a hannun hukuma suke. Ta kuma ji daɗi da aka yi komai a gaban su Umma da Malam Awalu, saboda sai sun fi yadda wai gani ya kori ji. Sai shari'a Shafa da Latif su ma sai an dawo wani zaman nan da mako ɗaya. An fara fitowa daga kotun sai da aka shigar da suka biyar motocin da aka shigo da su a ciki. Sai kuka suke yi kamar mai jin hukuncin da aka yanke musu za a kai su prison. Matansu sai kuka suke yi da dukkan alamu kila ko sun haɗa zuri'a da su ne. Sai Alhaji Sunusi ma an ce prison za a miƙa su. Sun ba hannun jami'an tsaro sun koma hannun kotu. Tunda yanzu suna ƙarƙashin kotu ne. AA Arab ya fito daga cikin kotun suna tsaye shi da barista ɗinsu. Su Ruki sun fito sai ya matsa fuska take alamun ta gaji. Anti Mafida sun shiga motar yaya Hanaf har sun tafi. Ruki ta je suka sallama da Baba Lami da tambayar ta ya cikin Shafan. Suna ganin canji kuwa? Baba Lami ta ce, babu laifi suna ganin canji. Ta yi musu fatan lafiya sannan suka nufi motar Hanan. Hanan ta dube ta kafin ta ce, "Ni fa ban gane wannan Dr. Fatima ba." Ruki ta kalle ta kafin ta ce, "Kamar ya, kalli can." Ta kalli inda Hanan ɗin ke nuna mata. Hango Dr. Fatima ta tsaye ita da AA Arab suna magana. Sai wani karairaya take masa. Ruki ta ɗauke kai ta dubi Hanan ta ce, "Na gani, amma ke me naki a ciki?" "Babu komai nawa a ciki, amma ke biki ga yadda take shishige masa ba?" Ruki ta taɓe baki kafin ta ce, "To ke kuma ina ruwanki? Na ke ma ɗin shishige masa kike yi. Ko shi kika ji dan ita fa tana shishige masa." Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Hanan ta tsaki ta ce, "Sai da abin da ya fi nima haka nake masa. Kin taɓa ganin ina masa wannan karairayar? Ke da biki ga abin da na gani ba ne shi yasa." Ruki ta buɗe baki ta ce, "Faɗa min dan Allah me kika gani?" "Ba zan faɗa ba." Ta kamo hannunta ta ce, "Ki yi haƙuri sis, ki faɗa min dan Allah." Ta faɗa tana mayare cewa. Hanan ta ce, "Wallahi ba zan faɗa ba. Ke ba ki raina min hankali ba?" Ta ture ta kafin ta ce, "Kada Allah ya sa ki faɗa ɗin." Daga haka ta shiga ƙoƙarin shiga cikin mota Hanan. Ta yi murmushi tana kallon ta ta ce, "Zan yi maganin ki ne." Tana ƙoƙarin shiga mota ta Khalil ya ƙara sojansu da murmushi a fuskarsa. Ruki ta fasa shiga mota ta tsaya har Khalil ya ƙaraso suna yi wa juna murmushi. Bayan ya iso suka gaisa har da Hanan. "Kaga ɗan jarida har an da bakin aiki kenan." Ta faɗa cikin sigar tsokana. Khalil ya yi murmushi kafin ya ce, "Ai da kirsu baba suka bari na dawo bakin aiki na. Kuma da biyu na dawo, domin ina so Honorable Sunusi ya gani. Ya sani zan ɗauki labaran yau gaba ɗaya." Su Ruki suka saka dariya ta ce, "Yo ni ma ban san ya zan kwashe da mama ba, domin na ji tana cewa aji aikin nan ba zan yi." Khalil ya kalle ta ya ce, "A iyayen namu sun tsorata ne, ni ma fa da ƙyar suka bani sai da MD ɗin ya sa baki." Hanan ta kalli Ruki ta ce, "Mu ma idan mama ta hana, da boss ɗin mu za mu haɗa ta ya bata haƙuri." Ta faɗa tana kallon Ruki. "Shikenan kuwa dama yana da kirki. Sosai ma idan ka ce kirki, ka ɗan ka faɗa, ka dinga sa dummatai ne." Khalil ya yi dariya, ita dai Ruki sai har Hanan take yi. Sun jima suna tattaunawa kafin daga bisani su yi sallama. Bayan tafiyar Khalil Ruki ta shiga motar. Hanan ita ma har ta shiga kuma sai kiran AAR bai shiga wayarta. Ta kalli Ruki wacce ke kallon ta ta ce, "Yayi Ahmad na kira na, bari na je." Ta gida mata kai. Daga haka ta buɗe motar ta fita. Ruki kuma ta ɗauko wayarta ta WhatsApp ta fara bin status ɗinta ta dinga cin karo da labaran wannan zaman kotun da aka yi. Gefe ɗaya kuma tana jiran Hanan ta gama su tafi. Amina sun fito daga cikin kotun suka rungume juna da Umma bayan sun fito sun haɗu sai kuka suke yi kamar me. Malam Awul da yana gefe yana kallon su da tausayi a fuskarsa. Don bai taɓa jin tausayin Amina irin na wannan lokaci ba. Ga wata irin kunyata da yake ji.
Domin kafin su fita daga kotun ya sanar da Umma abin da Kabiru suka aikata. Aka kawo su kotun. Umma ta ce cikin kuka, "Ki yafe mana Amina, ki yi haƙuri, mun yi kuskure." Sai ta ƙara rungume ta tana sakin kuka mai taɓa zuciya. Ita ma kanta Amina kukan take tana cewa, "Umma, babu komai, ni biki min laifin komai ba." Polis ɗin ne ya yi musu magana. Hakan ya sa da ƙyar suka saki juna. Suna kuka suna komai suka rabu. Domin sai sun je headquarter sannan za a sallame su. Amina tana tafiya kawai suka ci karo da mutum a gabanta. Ɗagowar da za ta idan su ya sarƙe ciki na juna. Kowa kallon kowa yake, ba sa ƙyaftawa. Barista Shamsu ne fara cewa cikin mamakin ganinta, "Amina." Yana kallonta da mamaki ƙara a fuskarsa. Ita ma Amina kallonsa take yi. Duk da shekaru sun ja, amma ba za ta manta da wannan fuskar ba. Fuskar da ta so ta tsakanin da Allah a can shekarun baya. Kallon shi take yi cikin shigar lauyoyi. Kafin polis ɗin ya ƙara yi mata magana, hakan ya sa ta bi shi. Shi dai barista Shamsu ya bi ta da kallo. Kasa motsawa domin har lokacin mamaki yake me ka Amina nan. Kawai sai bi bayanta. Zaria. A lokacin da su Umma suke cikin garin Kaduna, a Zaria kuma lokacin da rana wajen ƙarfe 1 Baba Asabe tana bakin murhu. Ta gama abincin siyarwa da suke ko da yaushe. Tana zubawa a cikin kuloli. Kawai ta ga Lawisa kamar daga sama ta shigo cikin gidan. Da bakwanta na kaya a saman kanta. Ga 'ya'yanta da ta shigo da su suna binta a baya ragaje ragaje da su kusan su biyar. Ga su babu wata sutura kirki a jikinsu daga ita har yaran. Yadda kusan 'yan gudun hijira. Da kaya duk a yayyage sun koɗe har sun shiga uku. Baba Asabe ta ɗago da kanta, gabanta na faɗuwa. Ta ma kasa furta komai. Kawai kallon Lawisa take yi da idanuwanta kamar zai zazzago ƙasa. Tsabar firgici da tashin hankalin da ya shige ta lokaci ɗaya. Kallonta kawai take har ta ƙaraso cikin gidan. Ga idon ta yadda ya kaɗa yi jajin kamar wacce aka watsa barkono a ciki. Da ka ganta ka san ita ba lafiya ce ta kawo ta gidan ba. Tana ƙarasowa ta sauke kayanta a tsakiyar gidan ta zauna a ƙasa da bas tana sauke numfashi saboda gajiyar da ta yi. Haka ma 'ya'yanta da su ma suka samu wuri suka zauna kusa da ita domin tafiya ƙafa suka yi tun daga tashi har unguwar Tudun Wada. Baba Asabe ta kalli Lawisa kamar mai koyon magana ta ce, "Lawisa, lafiya kuwa? Na ganki a gida yanzu?" Ta faɗa kamar za ta saki kuka. Lawisa ta fashi da kukan da bata yi ba ta ce, "Baban Mulwan ne baya ba mu abinci. Mun fi wata ɗaya rabon da ya kawo mana ƙwayar gero gidan, bare kuma kayan abinci. Balantana har mu samu abinci mu ci da ni da yaran nan. Idan ne magana kuma sai ya hau zagi na yana ci min mutunci. Ga rashin mutuncin da yake min kala kala, babu dare babu rana. Shekaran jiya kuma kawai ya zo ya ce na kwashe kayana ni da yarana daga ɗakin su. Na ce me yasa? Ɗakin yara ne fa. Buɗe bakin sa sai kawai ya ce, wanda in kwashe mana. Ban yi masa musu ba na kwashe kayan. Ashe shi da akwai abin da zai yi. Sai jiya da rana muna zaune a tsakar gida, kawai na ga mata suna shigowa da kaya. Na miƙe tsaye na sha gaban su na ce lafiya. Sai ga Luwani ya shigo daga bayan su. Wai in ba su hanya su wuce, kaya za su saka a ɗakin yaran da yasa na kwashe jiya. Na ce me yasa? Buɗe bakin sa wai aure ya ƙara, ya ce kuma matansa shiga su yi jeran su. Na hana su idan na isa. Daga haka ya bar gidan. Ina ji ina ganin suka shiga ɗakin yarana suka jera kayan amaryarsa a ciki. Kuma ɗakuna biyu ne dama a gidan. Na shiga ɗaki ne ta kuka. Da daddare aka kawo masa amarya. Bayan ya shigo na fita na ce, yanzu Lurwani saboda Allah, mu ma baka gama wadata mu ba da abinci ba shine za ka ƙaro aure? Buɗe bakin sa ya ƙara auren na hana shi. Ni ko na ce bai isa ba, muka hau hayaniya. Shi ne min duka jiyan sannan ya ce ya saki ni saki biyu na tafi gida. Ta ƙarasa faɗa tana rushewa da gunjin kuka. Baba Asabe kasa magana ta yi, saboda abin da ya tokare mata ƙirji. Da ƙyar ta samu zarafin magana ta ce, yan shi Lurwani shi ne mai da ke haka? Kin ga da kika koma Lawisa? Ya aukon da nake uwarki wallahi na fi ki kyawun gani. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin masifa ce take kusanto ni? Na shiga uku. Yanzu ku biyu kenan aka sako, bai mutu daga wannan tashin hankali ba na shiga wani. Ga Mardiya ita ma yau satin ta guda a gida da Jamilu ya sako ta. Ina ƙoƙarin na ga na koma na kira shi jiya, shine ya ƙarishe mata ɗaya sakin, ya zama uku kenan. Ga ke ma an sako ki? Wannan mazajen naku Allah dai ya tsine musu albarka. Yanzu ke ba saki biyu yayi miki ba? Ai da biki taho ba kin yi ta bashi haƙuri har sai ya haƙura. Kiya kama ki taho gida bayan kin san gidan ba isasshen ɗakuna gare mu ba. Baba mu na bashi haƙuri kuma watso min da kayana yayi waje fa. Kuma ya ce dole sai na bar masa gidansa. Baba Asabe ta zuba yayin da take zaune ta cire ɗan kwalin kanta. Ta girgiza kai ta ce, Lawisa dole mu kira shi, ko wanda kana na bashi haƙuri ki koma tun kafin makiya su yi mana dariya. Mardiya da ta fito daga ɗakin Baba Asabe tun ɗazu tana jin su ta ce, wai ke baban mu sai ki dinga cewa wai mutum ya zauna kar ya taho. Wai na kada makiya su yi mana dariya. Su waye makiyan? Idan madan babu Maimuna kike tunani, to kin sai ita babu ruwanta da shiga abin da babu ruwanta. Ke kawai burin ki kan makiya su yi miki dariya. Ba ki tunanin wace makoma ƴaƴanki za su shiga. Wallahi ni dai dan baki san irin azabar da Jamilu yake gana min ba ne ba. Shi yasa zaki ce sai na koma. Da wallahi ba za ki marmarin na koma ba. Baba Asabe ta daka mata tsawa ta ce, ya ishe ki. Har yau Maimuna ke karewa ke cewa ba ta shiga abin da babu ruwanta?
Dan ke biki san sharrin kishiya bane ba. Shi yasa zaki ci haka. Ke tunda Jamilu ya ƙarishe miki sakin ki, sai ki zo na ki ci abin da zaki ci a gidan. Ita dai Lawisa za ta koma ɗakin ta. Domin zan sa malam ya kira shi Lurwanin a waya ya bashi haƙuri. Lawisa ta miƙe ta ce, "Haba baban mu, yanzu baba ne ma zai kira shi ya bashi haƙuri? Ni dai wallahi ba zan koma ba." Baba Asabe ta buɗe baki tana kallon ta kafin ta ce, "To yanzu dan ubanki idan ba a bashi haƙuri ba me za a yi masa? Ina za mu kai wannan yaran da kuka ɗebo kuka taho da su? ‘'Ya'yan Mardiya da ita kanta bala'in ci ne da su kamar gara. To ke ma na san da yunwa a jikinku, ba za ku gagara cin abinci ba. Saboda haka wallahi ba zan iya ba, koma ɗakin ki zaki, tunda ba saki uku bane ba." Lawisa ta sa kuka ta ce, "Wallahi Allah baba mu ni dai ba zan koma ba, don biki ga irin wulaƙancin da ya dinga yi min bane ba. Da ƙyar ma ya bari na kwana fa na taho yau ɗin, da haka ya ce a cikin daren zan taho." Ta ƙarasa fita tana mai jan majina. Baba Asabe ta ce a fusace, "To wallahi ko kashe ki zai sai kin koma, don ba zan taɓa yadda ku zauna a gidan nan ba. Maƙota suna shigowa suna ganin ku riɗa riɗa da ku kuna zawarci." Daga haka ta miƙe ta koma bakin murhun, zuciya tana yi mata zafi. Ji take kamar ta fi kowa kunci a duniyan nan. Saboda ba ta taɓa tunanin irin wannan rana na zuwa mata ba. Mardiya ta koma ɗaki jin ɗanta na kuka. Ita ma Lawisa ta miƙe ta ɗauki gana masu kuɗin ta zo da shi, wanda kayanta da na 'ya'yanta ne a ciki, ta kama hannun ƙaramar 'yarta. Sauran yara masu suka bi ta ta shige ɗakin Baba Asabe. Baba Asabe ta bi su da kallo tana jin kamar ta rusa ihu. Ko za ta ji daɗi a ranta. Wannan wani irin tashin hankali ne yake kusanto ta? Daga wannan sai wannan. Sauran ma Bilkis ita ma Allah ya sa kar mijin ya sako ta. Domin idan ya sako ta ita kam ta shiga uku. Ta kwala wa Zaliha kira. Zaliha ta fito cikin shirin fita kasuwa. Mai Nafi ya sallama, Zaliha ta ce ya shigo. Ya ɗauki kulolin abincin. Babu musu ya shigo ya ɗauki kulolin abincin ya kai su cikin Nafif ɗin. Sai da ya gama tsaf sannan Zaliha ta yi Baba Asabe sallama ta tafi. Baba Asabe ta bi ta da kallo. Gani da kwana biyu nan Zaliha ta ƙara girma da kyau. Ta yi haske. Komai na halittarta sun ƙara girma. Bata kawo komai a ranta ba, illa cika budurci ne. Hakanan ta miƙe tana mai jin kamar za ta faɗi saboda abin da take ji a ranta. An kawo su Amina headquarter. Sai da AARP ya dawo sannan ya je wajen su ya sallame su. Aka ba su kuɗin mota domin kowa ya koma inda aka ɗauko shi. Amina ta fito bakin headquarter. A nan suka haɗu da su Umma da kuma Malam Awalu. Saboda ba a bari sun shiga ba. Umma ta yi sauri ta taro Amina ganin ta fito. Ta riƙe ta tana tambayar ta shikenan babu komai aiko? Amina ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Ya Umma shikenan, kiga ma sun ba mu kuɗin mota." Ta faɗa tana nuna wa Umma kuɗin. Umma ta karɓa ta ƙirga ta ga 20,000 ne. Ta miƙa wa Amina ta ce, "Waye baki?" Amina ta ce, "Wani shugaban su ne ya bamu." Umma ta jinjina kai kafin ta ce, "Allah ya saka masa da alkhairi." Malam Audu ya ƙara saurin yana kallon Amina ya ce, "Kin fito Amina? Sannan Amina kin ji? Don Allah ki yafiye min Amina." Amina ta murmushi kafin ta ce, "Baba baka yi min komai ba. Dama auren Kabiru ne bana so. Kuma gashi yanzu ya sake tun jiya da muka zo." Umma cikin mamaki da jin daɗi ta ce, "Ya sake ki? Kai alhamdulillah. Ta yaya ku ya sake ki Amina?" Ta faɗa tana kallon Amina. Amina ta ce, "Shugaban su ne ya sa su sake mu saboda an ce ba za su taɓa fitowa ba." Umma ta rungume ta tana cewa, "Kai alhamdulillah, amma wani ogan nasu Allah ya masa albarka. Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi." Malam Audu shi da yana gefe na kallon su, amma bai ce musu komai ba. Domin wallahi kunyar Amina yake ji kamar me. Gani yake kamar bai mata adalci ba. Bai ma san ta yaya ya aura Amina Kabiru ba. Yaro wanda bai san tushensa ba, bari asalinsa, kawai ya ɗauki ya bashi. Shi ma ya ji daɗi da Allah bai sa sun haɗa zuriya da shi ba. Duk da dai bai sani ba ko tana da ciki yanzu a jikinta. Umma ta riƙe hannunta kamar wacce za a ƙwace mata Aminan a hannu. Tana kallon Malam Auwalu ta ce, "Malam mu tafi tasha mu hau mota mu tafi gida, duk da mun gama abin da ya kawo mu." Babu musu Malam Auwalu ya ce to. Daga haka suka nufi bakin titi. Suna tsaye suna jiran Nafif. Suka ga wata mota har ta kai gaba kuma sai ta dawo baya. Ganin Amina ya sa ya fakin a gaban su. Su da su Umma kallon mota kawai suke har ta tsaya a gaban su. Me ita ya fito daga cikin mota yana zagayewa ta ɓarin da suke tsaye. Cikin shigarsa da lauyoyi. Bayan ya iso ya rusuna ya gaida Malam Awalu. Domin tabbas ba zai taɓa manta fuskarsa ba. Malam Awalu ya amsa masa, amma bai ambaci sunansa ba, saboda abin ai ba yau bane ba an daɗe. Sannan ya gaida Umma. Umma ta amsa masa, tana tunanin ina ta san wannan fuska. Ita dai Amina kallonsa kawai take yi. Ba ta farga ba ta ji Barista Shamsu ya ce, "Baba na san ba ku gane ni ba ko?" Malam Awalu ya murmushi ya ce, "Ni dai kamar na so in san fuskar nan." Barista Shamsu ya murmushi kafin ya ce, "Allah sarki, sunana Shamsu, wanda ya taɓa neman auren Amina a shekarun baya kuma Allah bai ba." Ya faɗa yana murmushi a lokacin. Ba Malam Auwalu ba har Umma sai da ta yi mamaki. Malam Auwalu ya ce cikin mamaki, "Tabbas, ikon Allah, Shamsu dama kana nan?" Barista Shamsu yana murmushi ya ce, "Wallahi baba ina nan, ya bayan rabuwa?" Malam Auwalu ya ce, "Alhamdulillah."
Ya na ganku a headquarter baba, ina fatan lafiya. Ya faɗa yana kallon Malam Auwalu. Malam Auwalu ya tsaye cikin kunya da ta lulluɓe shi lokaci guda. Ji yake kamar kai ya faɗa Barista Shamsu gaskiya. Amma tunda babu yadda zai yi kuma baya so ya musu ƙarya, ya sa ya ce, wallahi mijin Amina ne suke kidnapping. Shine aka kama su, to sai jiya aka je aka ɗauko ita Aminan har gida daga nan headquarter. Shine aka ce sai sun zo sun ga mazajen nasu tukunna. Gashi ma an yanke musu hukuncin zaman gidan yari. Kuma an tilasta musu sun sake su. Gasa sun sake su kuma an sallame su, shine ka gama anan. Ya faɗa cikin kunya da wani irin yanayi. Barista Shamsu ya ce cikin alhini, Allah sarki, Allah ya kiyaye gaba. Yanzu ai sun sallame ku ko babu komai ko? Malam Auwalu ya ce, eh babu komai, yanzu haka ma muna jiran abin hawa ne zai kai mu tasha mu hau mota. Barista Shamsu ya kalli tsadaddan agogon hannunsa, ya ga da sauran lokaci ya ce, Baba idan babu damuwa mu je in kai ku tasha. Yanzu ma dan ina aiki ne da har gida zan kai ku. Kuna Zaria ne har yanzu baba? Malam Auwalu ya ce, eh muna Zaria har yanzu. Amma da ka bar shi ka je ka yi aikin ka kawai mun gode. Barista Shamsu ya murmushi ya ce, babu komai baba mu je kawai. Da ƙyar Malam Auwalu ya yi da zai hau motar Barista Shamsu. Don wallahi sai yanzu yake jin kunyarsa kamar me. Umma ta yi masa godiya sosai kamar ta arbaki. Shi dai Barista Shamsu bai ce musu komai ba. Har suka shiga mota. A hanya suna ta hira da Malam Auwalu har yake tambayar sa suna gidan da ya sani har yanzu. Malam Auwalu ya ce eh suna nan. Barista Shamsu ya jinjina kai. Shi ma Malam Auwalu yake tambayar sa ko a nan Kaduna yake aiki? Barista Shamsu ya ce eh a nan yake aiki. Malam Auwalu ya masa fatan nasara har suka iso park ɗin. Barista Shamsu ya biya musu kuɗin mota su ne ba Malam Auwalu kuɗi mai yawa. A haka suka Malam Auwalu yana ta masa godiya shi da Umma. Rukayya da Hanan ba su koma gida ba sai da Ruki ta raka Hanan Gwamnan House. Ta dalilin kiranta da aka yi. Da ta je matar gwamna ce ta aiki Hanan gidan wata ƙawarta mata ɗan majalisa da ke cikin garin Kaduna. Unguwa a Sokoro za ta karɓo mata saƙo. Sai da suka je sun tadda wani ɗan saurayi a gidan. Bayan sun karɓo saƙon sun fito, dama tun da suka shigo cikin falon yana zaune yana kallon su. Idonsa yana kan Ruki wacce ta haɗiye rai tunda ta ga yana kallon ta. Bai musu magana ba, ya fi so sai sun fito waje tukunna. Ya riga su fitowa sai da suka fito suna ƙoƙarin shiga mota. Sai ya ƙaraso wajensu yana taku ɗaiɗai, hannunsa zuba a cikin aljihun wandonsa. Da ka gan shi ka san ɗan gida ne, saboda yadda hutu da jin daɗi ya bayyana a tare da shi. Ya tare sai yana musu magana, duk suka juya suna kallon sa. Gani ya nufa inda suke sa Ruki ta saurin shigewa mota. Hanan ce kaɗai ta tsaya har ya ƙaraso. Tana kallon sa kafin ta ce, lafiya? Yana murmushi tare da shafa kansa ya ce, please sister, aron ƙauki zaki bani ko na minti 5 ne. Ya faɗa yana nuna mata gaban mota inda Ruki ta shiga. Hanan ta yi murmushi kafin ta ce, okay. Daga haka ta leƙa windon mota tana kallon Ruki, wacce ta ɓata rai tana turo baki gaba. Hanan tana dariya ta ce, Ruki, ki fito wajen ki yanzu. Ta faɗa tana gintse dariyarta. Ruki ta mata wani kallo ta ɗauke kanta. Haka ya sa Hanan ganewa ba za ta kula shi ba. Tana murmushi ta juya tana kallon sa ta ce, ka yi haƙuri, wallahi na san tunda take kula ka, ba za ta taɓa sauraron ka ba. Lallai Ruki da alamun kin yi kasuwa. To kafa yi wa AA Arab kafa. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.